Zazzagowar mahaifa ana kiran shi da uterine prolapse a harkan asibiti. So yana faruwa ne idan aka samu mahaifa ta baro gurinta asali inda take naturally, sai ta fara saukowa ƙasa saboda wasu dalilai. And dalilin da yake sa hakan ya faru shine idan aka samu ligaments da tissues da muscles ɗin da suke supporting mahaifan ta tsaya asalin gurin da take naturally suka zama weak, wato suka rage ƙarfi, lokacin ne ba za su iya bata taimako ba, za su iya bata support ɗin da ya dace ba, sai mahaifan ta fara yin ƙasa har a samu ta biyo ta cikin gaban mace ta fito. And shi wannan zazzagowar mahaifan stage stage ne, wato mataki mataki ne. Mataki na farko shine ta fara saukowa ta baro gurin da take. Mataki na biyu shine ta shigo cikin gaban mace. Mataki na uku shine za a iya jin ta ta fara kunno kai za ta fito waje. Mataki na huɗu, wanda shine most severe, shine babba gaba ɗaya, mahaifan ta fito gaba ɗaya waje ta gaban mace. So shi wannan zazzagowar mahaifan yana faruwa ne idan aka samu pelvic floor muscles na mace sun yi weak, wato sun cire ƙwari. So idan hakan ya faru, mahaifan za ta iya zuwa ta sauko ta bar gurin da take ta fito ta gaban mace. So yanzu za mu yi magana kan abubuwan da za su iya sa pelvic floor muscles ɗin mace su yi weak, wanda shi ne dalilin da yake sa mahaifan ya zazzago. Abu na farko shine menopause. Idan mace ta kai shekarun daina al'ada, wato shekara 45 zuwa sama, hakan zai iya faruwa da ita. Abu na biyu shine ciki. Ɗaukan ciki zai iya sa wannan pelvic floor muscles ɗin ya zo ya rage ƙwari ba kamar yadda suke a da ba. Abu na uku shine haihuwa. Idan aka samu mace tana haihuwa da kanta, musamman matan da suke yawan haihuwa da kansu, sa'annan matan da suke yawan haihuwan manya-manyan babies. Abu na huɗu shine obesity, wato idan aka samu mace tana da jiki sosai, shi ma zai iya sa wannan pelvic floor muscles ɗinta su zo su rage ƙwari. Abu na biyar shine repeated heavy lifting. Idan aka samu kina mace kuma ko da yaushe ke ce kina ɗaukan abubuwa masu nauyi, abubuwan da suka fi ƙarfin ki, wannan ma zai iya sa pelvic floor muscles ɗinki su zo su zama weak. Abu na shida, chronic constipation. Idan aka samu for a very long time ko da yaushe kina samun constipation. Idan aka ce constipation shine mutum ya zo yana yin number two mai ƙarfi da sai ya ta nishi, ya ta shan wahala kafin ya samu ya fito. So wannan ma zai iya sa pelvic floor muscles ɗinki su yi weak. Abu na bakwai, chronic cough and straining. Idan aka samu kina da matsalan tari kuma ya daɗe for a very long time, kina ta tari, kina ta tari, wannan ma zai iya sa pelvic floor muscles ɗinki su zama weak. So yanzu za mu yi magana kan abubuwan da ya kamata mace ta yi waɗanda za su taimaka su hana ta ko kuma su rage chances na kamuwa da irin wannan matsalar. Even though akwai abubuwan da they are inevitable, ba abin da za ka iya yi kai, misali menopause, dole sai mace ta tsufa. So far kina da rai za ki tsufa, ba yanda za ki iya, za ki kai shekarun da kuma za ki daina al'ada. Abu na biyu shine haihuwa. Ba yanda za ki yi sai kin haihu, sai dai in wani matsala ya sa ba za ki na haihuwa da kanki ba, sai dai a zo ana miki CS. So despite haka, akwai abubuwan da za ki yi waɗanda za su taimaka su rage miki chances na kamuwa da shi wannan matsalar na uterine prolapse ɗin. Abu na farko shine ki maintaining healthy weight. Kar ki bari ki zama overweight ko kuma ki zama obese. Bi ma'ana kar ki bari ki jiki sosai. Idan kuma kina da jiki, sai ki ɗauki matakan da za su taimaka gurin rage miki wannan jiki. Na yi bidiyo kan yadda ake rage ƙiba, so waɗanda suke da ra'ayi za su iya duba page ɗina, za su gan shi sai su kalla, kuma insha Allah zai taimaka musu. Sa'annan kuma ki dinga yin Kegel exercise. Wani exercise ne ko kuma in ce wani kalan motsa jiki ne da za ki dinga masu waɗannan pelvic floor muscles ɗin, wanda zai taimaka ya ƙara musu ƙwari ta yanda ba za su sassake anyhow ba. So waɗanda suke so su yi, shi ma na yi bidiyo kan yadda ake Kegel exercise tare da kuma amfanin shi, sai su duba a page ɗina za su gani a can. So abu na uku, idan kina smoking sai ki ajiye ki daina, shisha ce kike sha sai ki ajiye, vaping ne shi ma sai ki ajiye, duk zai iya contributing to irin waɗannan matsalolin. Ba ma wannan matsalolin kawai ba, smoking yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi komai sa mutum ya kamu da different varieties of cancer. So kun ga ba amfani idan kina shan shisha ko kina vaping, duk sai ki tattara ki ajiye guri ɗaya. Abu na huɗu, idan ya zama dole ma sai kin ɗaga abu mai nauyi, to sai ki koyi yanda ake ɗaga abu yanda ya dace, ba wai ki duƙa kawai ki tallabo abu ki sama da shi ba, a'a. Akwai hanyoyin da ake bi idan mutum zai ɗaga abun da ya fi ƙarfin shi kuma ya taimaka ba tare da ya illata jikin shi ba. So sai ki yi ƙoƙari ki bi waɗannan hanyoyin in ma ya zama dole sai kin ɗaga, idan kuma ba haka ba sai ki nemo wanda yake da ƙarfi, wanda yake daidai da wannan abun, sai ya zo ya ɗaga miki shi. Abu na biyar, sai a kiyaye a daina bari ana zama constipated. And wanda yake buƙatan sanin yadda zai yi hakan sai ya kalli bidiyon da na yi kan ɗan kanoma mai fitowa, wato hemorrhoid. Na yi bayani sosai kan yadda mutum zai kare kanshi daga yawan kamuwa da constipation. Abu na shida, ko kuma in ce na ƙarshe, shine idan kina da matsalan tari, mun yi bayani cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da idan kika daɗe kina yi, chronic tari, zai iya sa ki samu wannan matsalan. So idan kika kamu da matsalan tari, sai ki gaggauta zuwa asibiti domin a duba ki a baki maganin da ya dace. Allah ya sa mu dace.